Okay, salamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan shirin namu. Ni ce dai taku mai suna na Khadija, and today na zo muku da sabon topic. Yau muna son yi magana akan, da shike dai kun san muna magana akan duka fannonin da ya shafi rayuwa, but every day got a topic. So yau ina son yi magana akan yaran kishiyoyi, wanda muke kira a turance stepsons, stepchildren. Yaran kishiyanki, yaran kishiyanka. A wani lokaci sai ka zauna kana tunani, so many of you kuna so ku yi aure, amma me, yawanci sai ku zauna kuna tunani, to idan na aure mutumin nan, matan shi fa, kaza kaza, yaran shi fa sun girma and they are not kids anymore, su ba yara bane. Kana tunani ya zan yi handling ɗinsu idan na shigo gidan aure, menene? So menene a ciki? Rayuwa ce, kuma abin da Allah ne ya riga ya kaddara. Aure, getting married, a kara aure, a yi mai, ba wani abu ne. Zaka ga wani ma matan shi ne ta rasu, so yana so ya kara aure, amma me, yarinyar tana tunani, ni ba zan iya auren mutumin nan ba, yana da yara da suka kai ni girma. And akwai wasu scenarios da yawa zaka ga irin wannan gurin, sai ka ga an fasa auren ma kwata-kwata, ba za a yi ba. Amma me, ba wani abu ne da sai kun kashe kanku akan shi ba. Rayuwar nan fa, haƙuri fa shine komai. You just learn, ku gane yadda za ku zauna da mutanen nan, ku gane halin su. Dama a fannin rayuwa dama dole sai hali, an gane hali ake iya zama tare. So first of all, yanzu idan ke kina so ki aure kuma mijinki na da yara and you're thinking ya za a yi, you want to go by with this kids yanda ba za ku samu matsala ba, ko kai kuma kana tunanin ina son aure matan nan amma tana da yara manya-manya, how do I cope with them? Don't worry, you're in the right place. Zan ba ku ɗan shawarwari kaɗan kaɗan, although I'm not perfect though. Yawancin kuma kila kun fi ni sani ba me, muna kara ma juna education ne, ko ba haka ba? So zan ɗan yi listing a wasu abubuwa da procedures da ina tunani idan da za mu dinga bi haka, yaran kishiyoyi ba za su dinga zama mana damuwa ba. Yawwa, and kuma ina gaya muku, I'm still telling you cewa muna nan. Idan kuna da abin da kuke so a muku talla, small business with your shikini money, za mu tallata ka duniya kuma mu taimaka maka kasuwancin ku ya samu karɓuwa. So na ɗaya shine respect, ba da girma ko girmamawa. Idan kuka lura, girmamawa yana cikin gishirin zaman duniya zan ce, saboda dole ka ba wa na gaba da kai girma kamar yadda kai ma kana so na baya da kai su ma su baka girma. Respect is reciprocal. Sai ka bani girma zan baka girma. Ba ruwan girma da ko yaro ne ko babba ne, ba ruwan girma da wannan. So idan aka zo maganan aure, wai a ce kina so ki aure namiji yana da yara manya-manya, ba wani abu ne. All you need to do is that abin da zaki shine kada ki je kina nuna musu kamar ke ce uwarsu. You understand? Kada ki je kina musu harkar manyanta, a'a ai ni matan babanku ne and blah blah blah, sai ki dinga yin wani hali yanda bai kamata ba. No, ko da a ce yara ne, suna buƙatar respect and they don't even know you, ba su san ki ba. So it will take time ai. Dama sai an zauna an ɗan kwana biyu za a gane halin juna. In ma za a yi gaban ne, za a yi daga baya, in ma kaunan za a yi, za a yi daga baya. Amma me, the first thing zaka ga mata suna yi shine in suka shigo sai su dinga shan kamshi kanshi, suna ai yanzu ni matan babanku ne, kaza kaza, na zama uwarku. Kar ka taɓa nuna wa yaran step cewa ke mamansu ce dole. Akwai lokacin da su a zuciyarsu za su ɗauka cewa ke mamansu ce. Until then, dole sai sun gane halayenki masu kyau da marasa kyau. Ko da yaro ne yana karanta halayenmu, ko ba haka ba? So don't go and start acting like ni matan babanku ne, dole ku bani wannan girman, ko kun ki ko kun so sai kun bani wannan girman. There is nothing like that. Ba wani abun sa da zaka sa yaro dole baka girma if he doesn't want to. Akwai wanda kuma naturally zaka ga jinin su ne bai haɗu ba. I'm not saying it's okay a yi gaba fa, but me, a rayuwa ma dole sai jini ya zo ɗaya ake rayuwa tare. Ba fannin aure ba ma gaba ɗaya. Kawancan ma, idan jininka da mutum bai zo ɗaya ba, there's this little hatred you have for that person. Sai ka ji kai, ni fa bana kin jinin wannan fa, amma I don't just like him, ban so shi ba, bai kwanta min a rai ba. So first of all, in ka je gidan miji, you need to be calm.
You need to observe. Akwai yaran da ba sa son shishshigi. Kun ga, most especially yaran nan da ake cewa mamansa sun rasu ne ko kuma babansa sun rasu ne, and from nowhere you just barge in, kana so ka zama cewa dole yau yau sai sun ɗauke ka a matsayin iyaye. Wannan abun zai maka wahala sosai. A ƙarshe ma, idan matan tana son yaranta da yawa ko miji na son yaranta da yawa, idan abun yana so ya kawo matsala, zaka ga ana neman divorce as an option, which is not an option. Dama dole a zauna a gane juna. Yaran da mamansu aka yi mata divorce ne, she's divorced, yaran nan suna da wani pain that is stuck in their heart. The thing is, idan mamansu ba rasuwa ta yi ba, wannan kuma sun san nature ne, dama rayuwa sai an mutu. Idan ba mutuwa ta yi ba, idan baban ne ya sake ta, there's this hatred they always have for amarya, saboda suna tunanin amaryan nan ne ta sa aka kori babar mu. So that hatred between matan da yaran dole akwai shi a ciki. Hakuri zaki yi. Don't try ki shiga cewa dole ke mamansu ne. You don't force them into doing that. Ke dai kawai ki zauna a matsayin matan babansu, ki musu abin da ya kamata, kyautata musu, banda idon kallon harara, banda kallon harara. Respect them, even though su yara ne, you need to give them that respect. Shine su ma za su baki. Abin da ka bayar shi ake baka. So mistake da mata da yawa suke ko maza da yawa suke, a ai an kori maman ku, an aure ni, there's nothing you can do, you have to respect me, kaza kaza, dole ku ɗauke ni a matsayin uwa. Ba dole ba ne yaran kishiyoyinki su ɗauke ki a matsayin uwa. Kar ku yaudari kanku. Ba dole ba ne, saboda the love and everything is not the same. Ke kin zo kina, you're trying to force yourself to be a mother figure to this kid, and kuma ba wai son ki suke yi ba. Dole fa sai kin sun so ki. So abin da ya kamata ki shine mai ki nuna musu halayenki mai kyau. Show them that you really care about them. Kina musu cewa ba wai position na uwa bace shine damuwanki, no. Ke su baki naki ɓangaren a zuciyarsu na respect, su baki space naki da girmanki a matsayin matan babansu. Ba sai kin rush in kina so ki zama uwarsu ba, no, ba za ki taɓa zama uwarsu ba. So you just try as much as you can, convince them su dawo gefen ki, be kind to them, ki musu abin da ya kamata. Su lokaci zai zo zai kai za su ce, "Okay, matan nan fa tana da hali mai kyau, I'd love her to take a mother figure." Ko ba haka ba? Ina so ta zama uwata ɗin, ina so ta ɗauki wannan position ɗin na mamana. Yaran ne suke determining wannan, ba baban ba ne kuma ba maman ba ne. You just have to do that. And the next one is, kada ki je kina wa mijin nan iya yi ko matan iya yi, especially yaran da an kore mamansu ne. Akwai abubuwan da ba za ki a gaban yaran ba, sai su they feel intimidated, sai su kama, "Okay, matan nan fa tana abin nan ne saboda tana son ranmu ya ɓaci, ranmu ba zai daɗi ba." There's no way za a ce yau mamanki ba ta gida ko kuma Allah ya ɗauki ranta, sai wata ta zo tana ma babanki anyhow, or she's trying to make you look foolish, kaman ku ba ku da mahimmanci, ko kuma ba ma wannan ba. Sai kaga wasu mata in aka aure su sai su zo su yi kaba kaba, har da mazan ma. I've seen scenarios like that, inda zaka ga namiji ya aure mace, ya je kuma he's taking over everything. It's okay to take over, amma menene? Ka san space ɗinka, know your space. Duk wadda babansu ya rasu ya bar mamansu, tabbas kun san property ɗin, it belongs to the kids. So ba za su ji daɗi a ce yau an gan wani ya zo, he's staying with their mother, ko suna soyayya da maman shi. They just feel like he's trying to take everything, as ɗaukar kayan su ne ko kuma position ɗinsu. A sai ka ga irin wannan iyaye ba za su iya ba yaransu abin da suke so ba. Sai ka ga ɗayan partner yana poisoning mind ɗin partner ɗin, bayan mutanen nan tare ka zo ka same su. You make it seem like, okay, ba zan baku komai ba fa sai har wannan matan da na ka auro ta sai ta yarda in baku. Kuma matsalan da iyaye suke yi shine zaka ga baba zai ce, "Dole fa ki ɗauke ta uwa yanzu, dole." Ba dole, ba dole. Idan yaranka sun so, they want to take matanka a matsayin mama, wannan kuma is an extra icing on a cake for you. Wannan kuma damuwanka ne. Amma me, there's a how you go about it, there's how you do everything, har soyayyanka ya shiga zuciyarsu ko kuma soyayyanki ya shiga zuciyarsu.
Ba abin gara-gara ba ne. You need to take your time ka gane halayensu. Akwai yaron da bai son shishshigi da yawa. And in ya ganka kana mai shishshigi and he feels you want to take over their father and them too. So know your space, ka san ina ne ya kamata ka tsaya and try to be kind to them. In za ki ci abinci ne da nama biyu, ke ma ki sa musu nama biyu, fine. In za a ci abinci ne a dining, ku ci gaba ɗaya a dining. Akwai couples da an auro maman, an aure stepmother, ba su isa su ci abinci a dining ba kuma ko don saboda maman ba ta gida ko kuma maman ta rasu. These are the things that yaran, they cannot help it. Even some of the parents, they cannot help it. Ba wanda yau yaron shi yana so a taso a ce yau maman shi da baban shi they are living separately, kuma ba wai mutuwa ta yi ba. Duka yaran da aka yi musu haka, kun ga yadda rayuwarsu ya zama, it's not always good. Saboda me? Motherly love. Idan mamanka tana gida, abin daban ne. Idan mamanka tana tare da babanka, abin daban ne. If your mother is with your father, abin daban ne. Duk yadda lalacin zai kai, at least za a ɗan samu ɗan ragowa. Amma couple with the fact that cewa ba mamanka a gidan ko ba babanka a gidan, ba wannan kwanciyar hankali. Shine zaka ga yaro ya zama is a sadist, kullum cikin bakin ciki yake. He feels like he's a horrible person on earth. He feels like kamar Allah baya son shi ne. There's nothing like kaga shi yasa abun ya, it baffles me idan naga mata da yawa suna "Sake ni, sake ni, zan tafi in bar mishi yara." Mata masu tafiya ku bar yara a gidan mazajen ku a hannun matan da ba ku taɓa sani ba, don Allah ya kuke yin da rayuwanku? Is it so easy ka ɗauki yaro har wata 9 a cikinka and all of a sudden you're willing to ka zubar da abubuwan nan saboda rana guda ɗaya? Balantana matan mu Hausawa ba su da haƙuri. Ya kuke ji? How do you feel when you leave your infant baby? Wasu ma zaka ga an cire su daga nono kenan. Sai ta tafi, "A ni na tafi na bar mishi, shi ya san me zai yi." How do you sleep at night? How do you think about your life? Ya kuke ji da rayuwanku ne? Kuna iya bacci da kyau? Kuna addu'a kullum a matsayin uwa? I am not a mother, amma I think I have a little ganewa akan yadda uwa da ɗa suke ji. Ɗan kalilan abu aka yi wa mata, kaga ta ce kayaf kayaf, ita gaba ta yi. Kin tafi kin bar yaran nan a gida. To yaranki sun zama almajirai idan baki samu mai tsoron Allah ba. Ba wanda zai iya kula miki da yaronki kamar ke. That's the thing. Duk yanda ake son abu. To bari ki ji, ko kanwanki ko yayarki wacce kuka fito ciki ɗaya ba ta iya kula miki da yaro kamar yanda ke za ki kula da yaronki ba. To an fita daga family, a ce wata can daban mai son mijinki. And you think she's gonna treat your husband in a very nice way. Kuna can kuna iya bacci, yaran ku na gida. Miji ya ce kar ki tafi da yaro, to bari in aje ma, ai dama ba zo da yaro ba. And you think kina ɓata mai rai ne? Shi yasa zaka ga yara sun taso yanzu ba su da tausayin iyayensu. Saboda me? Ba ku yi tausayin su ba. Idan da iyayenmu na da suna rabuwa, wallahi ba lallai duka mu ma mun yi girma a gidan iyayenmu, ba lallai haka ba. Amma me? Suna haƙuri and you sacrifice the whole thing. Komai akan sacrifice yake. You're willing to put wasu abubuwa akan layi, you're willing to lose some things saboda me? It's called sacrifice. It's called love. If you cannot do it for your husband, ba ki iya yi ba saboda mijinki, at least za ki yi shi don yaranki. So da nawa kana jin iyayenmu suna ce zaman yara nake, da ana zaman yara me kuke tunani? What you think? Zaman yara muke, haƙuri kenan, zaman haƙuri muke. Idan su sun yi haƙuri, ke kin girma ga babanki mamanki, me yasa ke ba za ki iya ba yaranki wannan gatan ba? Kamar yadda kuka ji ina cewa ba wacce zai kula miki da yaronki kamar ke. Na san rabuwa da zaman tare duka na Allah ne, amma akwai na ganganci. Akwai wanda in ya zo, there's nothing you can do, dole ka tafi. I know akwai wanda ba za su yadda ka tafi musu da yaro ba, of course, saboda suna tunanin ba za ka ba su training da suke so ba. Na gane cewa a baba a mama dole akwai Yanayin yanda parents, each parent ya picturing yanda zai kula da rayuwar yaron shi. Kuma sai me yana tunani, idan muka rabu da wani ne, ba lallai yaro na ya samu wannan training da yake buƙata ba. Sai ya ce ba ni yaro na. Ke kuma kina tunani idan na bar shi, he will not get the training I want. Me yasa ba za ki haƙuri? You just sit back, just sit back. Abu ne Allah ya riga ya kaddara. It's about patience. Haƙuri ne duka ake yi. Ku tafi ku bar yaranku, mata na kishi da ku, ku tafi ku bar yaranku, ku je kuma ku iya bacci, rayuwanku ya daidai. Sai ku zauna kuna ce kuna son yaran nan, you cannot sacrifice. Ba za ku yi haƙuri ku zauna ba. Me kake so ka je ka nema waje when you have kids already? Allah ya riga ya baka wannan kyautar, ya baka yara. Gift, a kids are gift from God. Tafi ku bar yaranku, ku bar su a cikin maraici, ku bar su a cikin kaɗaici, ku bar su a cikin tunani, ku bar su a cikin yunwa. Ko da akwai abinci, in ba uwarka a gida, wallahi zaka ji kamar an yunwa kake. Ya je ya auro matan da yaranka ba su isa su zauna a tebur su ci abinci da iyayensu ba. Ya je ya auro matan da yara ba su izo su zo kai tsaye su ce baba muna bukatan kaza ba. Su je su auro matan da in baba ya fita yara ba su sakewa sai sun ji muryar shi. Duka saboda rashin haƙuri ne. You all need to be patient. Rayuwar nan haƙuri ake yi. Ba wanda yake son divorce, ba wanda yake so a ce mata yau ita bazawara ne or anything. Amma abin namu na zamanin nan is too much. Yayi yawa. Idan ke baki girma a wurin kishiya ba, me yasa kina so ki ba yaranki su yi girma a wurin kishiya? And don't get me wrong o, I'm not saying that duka kishiyoyi suna da mugunta. No, I'm not saying that. Amma duk yanda kishiya take, duk daɗinta, yaranki sai an bambanta shi da yaranta. Duk yanda abin yake, sai an bambanci. Ku iyaye ne mata, kun san da wannan a zuciyanku. Ni ba na taɓa aure ba, ban taɓa haihuwa ba. Amma me yanayin da nake ganin abubuwa suna faruwa a duniya, I believe cewa yau ba zan so in aure inda za a ce zan fita in bar yaro na ba idan ba kadara ba ne. Amma me akwai wasu kadarorin da you can just overcome them. Yawancin matan da suke waje yanzu, rashin haƙuri ne da kwaɗayin abin duniya ya fito da su. Not knowing cewa outside is full of deceit. Duka masu it's just lies, karya ne duka. Social media just lying. Kaga yarinya ta fito, you think she's from a very wealthy family. Amma gidansu ne in ka je ko ruwa ba ka iya sha, tana riƙe wayan one point something. And she's proudly doing that, tana da iyaye. Ku kara zama fa ku yi tunani, iyaye mata, idan maza ba su da wannan tunanin, ku ne kuka ɗauki yaranku a ciki wata 9. I believe ba sai wani ya gaya muku yi tunani ma akan whatever is happening to you. Ku zauna kula da yaranku. There's nothing like ba za a yi haƙuri ba, ba za a yi haƙuri. Rayuwar nan duka haƙuri. Ko gidan ubanki sai kin haƙuri. Wherever you are, sai kin haƙuri. So kar ku je gidan yara saboda an saki babansu, an saki mamansu. Ku je kuna nuna musu cewa you are the authority now. Kai ne sai yanda ka faɗa. Idan ba ki so a yi ma yaranki, ke ma kar ki yi wasu. Saboda tomorrow is not promise. Ba wanda ya mana alkawarin gobe. Duka muna sa rai ne kuma muna roƙon Allah ya bar mu kai haka. Idan baki kai ba fa, kin bar ma yaranki legacy da zai sa su ji daɗi a duniya. Just think about that. Mun gode muku da.